Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da sake dawowa ɗan takaitaccen wannan hutu da muka je. Idan ba ku manta ba, mun tafi wannan hutu ne malam na ta mana bayani, ya koro abubuwa daban-daban wanda aikin haji ke koyar da mu na tsari, na doka, na bin wanda ya daɗa fito mana da cewa addinin Musulunci addini ne wanda ke da tsari, wanda ke da dokoki. Mun taho tiren-tiren har mun zo inda malam ya mana bayani akan abin da ya shafi sauran ayyuka na aikin haji. Mun tsaya ne a ƙarshen inda malam ya bayani akan Muzdalifa da sauransu. To saboda haka malam, za ka iya ci gaba mana da inda muka tsaya a wannan bayanai.
Na'am, to ina ji mun tsaya ne da bayani akan ayyukan da ake ranar 10 ga wata ko? Mun yi magana akan jifa, yawa, da yadda mutum zai tsallake jamara ta farko, ta biyu, aka ce ta uku za a jefa saboda tsari da addini ya zo da shi.
Na'am. To. Na'am.
Sai abu na gaba da ake a wannan rana shine aski ko?
Na'am.
Mutum zai aske gashin kanshi bayan ya yi jifa. Sai abu na gaba aka ce mutum ya yanka hadaya ga mutumin da ya aikin haji na tamattu'i ko kuma aikin haji na abin nan kirani.
Na'am.
Saboda shi wanda ya aikin haji na tamattu'i da wanda ya kirani
Sun ɗan samu sakewa.
ya samu damar da shi mai ifradi bai same ta ba. So da shi mai ifradi aikin haji kawai zalla ya yi, ba umara a ciki.
To.
Shi ko mai tamattu'i da mai kirani ya samu damar yin aikin haji da kuma umara a lokaci ɗaya.
Na'am.
Sai aka ce ya yanka hadaya saboda godiya ga Allah akan wannan ni'imar da ya mishi ta samun wannan dama ta yin ibada biyu a lokaci ɗaya. Shi yasa malamai suke kiran yankan da mutum yake yi na hadaya da mushukran, jini ne na godiya ga Allah subhanahu wata'ala.
Damu shukran kenan.
Kuma Allah ta'ala ya bayyana ma a cikin Alkur'ani cewa wannan jinin da ake zubarwa sakamakon yankan da ake yi, Allah ta'ala ba shi da wata fa'ida a ciki.
Na'am.
Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum.
Wala dima'uha.
Mutane su sani cewa wannan jinin da ake zubarwa da naman da ake yankawa, to Allah ta'ala ba wani abu daga ciki da zai amfana da shi.
To malam, ban tare numfashinka ba, ina so masu kallo da saurare su sani cewa daga yanzu za su iya kiran mu domin su ba mu nasu gudunmuwa.
Na'am.
Akwai lamban waya da aka sa a akwatin talabijin, za ku gani ya bayyana. A bugo a ba mu gudunmuwa, shawarwari, wata gaba da ya kamata a tattauna ba a tattauna ba, ko tambaya akan maudu'in da muke tattaunawa, jagoran mahajjata. Sannan maudu'in namu na yau shine aikin haji na koya mana tsari, yana koya mana ɗabi'u kyawawa, kuma yana koya mana taimakekeniya da junanmu. Don haka muna sauraron gudunmuwan da za ku bamu a cikin wannan shiri. Malam, bismillah.
Na'am, aka ce Allah ta'ala ya ce mutane su sani cewa wannan yankan da suke yi da naman da ake yankawa da jinin da ake zubarwa, Allah ta'ala bai fa'idantuwa da wani abu daga ciki, bal su mutanen su ne za su fa'idantu saboda za su ƙara kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsoron Allahnsu zai ƙaru.
Na'am.
Shine faɗin Allah walakin yanaluhu taqwa minkum, cewa taƙawarsu ce za ta ƙaru, za su ƙara imani kuma za su ƙara kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Yanalu taqwa.
To kaga Malam Abubakar, shi ma ta wannan fuskar mun fahimci za mu fa'idantu da irin darasin da yake ciki ta yadda addinin musulunci yadda ya tsara ya bambance tsakanin wanda zai yi hadaya da wanda ba zai yi ba.
Na'am.
Aka ce wanda zai ifradi shi ba zai yi ba, wanda zai yi tamattu'i da wanda zai yi kirani su ne za su yi hadaya.
Abu ne a tsare.
Sannan ya a tsare shi kanshi nau'in hadayan shi ma aka ayyana ko aka ce min bahimatul an'am, dabbobi na ni'ima irin tumaki, awaki ko da kuma irin su shanu da raƙuma su ne ake yanka.
Na'am.
Mutum ba zai zo ya yanka zakara ba ko yanka kaza yau ko abin nan a matsayin hadaya.
Ko yanka giwa misali.
Dole sai a cikin wa'annan nau'ukan na dabbobi.
Amma kuma akwai zaɓi.
Yauwa, akwai zaɓi.
Ba a ƙuntace abin ba.
Yau ba a ƙuntata ba. In mutum yana da dukiya yana da yalwa zai iya yanka abin nan, zai iya yanka saniya, zai iya yanka raƙumi.
Zai yanka raƙumi.
Aka ce ko kuma mutane bakwai za su iya haɗuwa su yanka raƙumi ɗaya.
Na'am.
Idan mutum ɗaya ne shi kuma zai yanka rago.
Na'am.
Komai an tsara shi daki-daki. Hatta nau'in dabban da za a yanka da irin sifofin shi sai da aka ayyana. Aka ce kada mutum ya yanka dabbar da take raman mako wadda take ta kai makura wurin ramewa, ko kuma wadda take tana da wata cuta.
Mai ciwo.
Dukka komai fil, duk wani abu da mutum, wani ma abin ba za ka yi tunanin ma addini ya tsara shi ba, amma sai ka ga addinin musulunci ya tsara shi.
Abin a tsare yake.
Inda an bar ƙofa a buɗe fa, za a samu matsala.
Za a samu matsaloli kam masu yawa.
Wani sai ce maka shi yana da kuɗi da zai iya yanka raƙumi misali, ko zai iya yanka rago, sai ya ce shi kaza zai yanka saboda sarrai irin na ɗan adam.
Eh. Sai ce bari yanka kaza. Eh.
Zai iya faruwa, amma da aka tsara fa, aka haddade, aka ce dole ga nau'in da za ka yi, kaga shi kenan an zauna lafiya.
Ƙwarai. Mm. Mm. Ko kaza ko kaza ko kaza. Mm.
To don haka a koda yaushe tsari yana da amfani a rayuwar mutum. Duk abin da mutum zai, kada ya riƙa barin shi haka sakaka, ya riƙa ƙoƙari ya zama yana da wani tsari mu'ayyani da ya tsara ma kanshi yake tafiya a kai.
Mm. Mm. Mm.
Wannan zai taimaka mai wurin cin nasara al'amuran shi na rayuwa, kamar yadda muke gani a aikace. Za ga duk mutumin da yake yana kula da tsari, haka duk ƙasar da take kula da tsari da bin doka, za ga insha Allahu ci gaban da suke samu ya ɗara ƙasar da ba su da doka, ba su da tsari, saboda tasirin tsari a rayuwar mutane.
Wanda ba su da doka ba tsari mai kyau. Mm. To Allah ya sa mu dace. Malam, idan muka koma ta fuskan abin da ya shafi ɗabi'u kyawawa na halaye, yanda aikin hajji ke koyar da mu wa'innan abubuwa, amma kafin nan zan so kaɗan yi mana taƙaitaccen shimfiɗa dangane da yanda addinin musulunci ke kallon kyawawan halaye da kuma munanan halaye.
To, Malam Abubakar, a gurguje kafin mu shiga, bari mu ɗan yi ma wannan tufkar da muka ɗauko ta magana akan tsari tushe.
Na'am.
Zan so in rufe da wani tambihi ɗan takaitacce akan abin da ya shafi tsari.
To.
Duk wannan mun fito da fuskokin da aikin hajji ya koya mana tsari ne.
Na'am.
To banda wannan, a irin wannan zamani da muke ciki, ƙasar da take baƙuntar alhazai, ƙasar Saudiya kenan, akwai tsare-tsare ita ma da ta yi waɗanda tsare-tsare ne ba su ci karo da abin da addini ya zo da shi ba.
Mm. Mm.
Kuma tsare-tsare ne da aka yi su saboda maslaha ta alhazai da suke zuwa aikin hajjin nan.
Mm.
To don haka yana daga cikin cikar wayewa da sanin ya kamata duk sanda mutum ya zo aikin hajji ya riƙa ƙoƙarin kiyaye waɗannan dokoki da aka tsara na aikin hajji.
Mm. To muna buƙatar misali akan.
Misali daga ciki zaka ga misali an tsara kowane Alhaji ana ba shi masauki da za a sauke shi.
Na'am.
Za a kai shi hotel, galibi hotels ne za ka samu masu kyau, masu tsafta, masu tsari.
Mm.
To amma abin takaici, za ga wani lokaci mutanen ba sa kula da tsarin waɗannan masaukai da ake ba su. Za ga misali masauki an tanaji wurin da ya kamata mutane su riƙa zama suna cin abinci.
Mm.
Amma sai mutum ya zo ya sayi tuwon shi miyar kuka ko miyar kuɓewa, sai ya zauna a bakin hanya, bakin ƙofar da ake shiga hotel ɗin nan, ya baje, ya miƙe ƙafa, ya ta buga loma yadda ka san yana bakin wani dandali ko wata tasha a unguwarsu.
Eh. Mm. Mm. Kamar yana wani bakin dandali ko tasha.
Wannan kuskure ne mai girma.
Eh.
Wannan abu ne da bai dace da wayewa ba.
Mm.
Abu ne da duk wani mutum mai wayewa in ya gani zai kyamace shi.
Mm. Kuma ka ga sau da yawa irin lura da mutane, ma'ana mutane suke nuna ya garinsu yake.
Ƙwarai da gaske. Kaga daga lokacin da mutane suka ga mutum yana irin wannan, za su fahimci cewa wannan mutumin ya fito ne daga ƙasa, daga garin da babu tsari.
Za su san to garinsu babu tsari, babu tsafta, babu.
Abin takaici muna ganin irin wannan abin da yawa. Ba abin da ma ya fi muni, Malam Abubakar, irin yadda za ga wani lokaci mata, wanda wasu za ga matan aure ne, za ga mace ta siya abinci ta zauna a bakin titi, a bakin hanya, ta buɗe ta miƙe kafa tana cin abinci.
Mm. Mm.
Ina ga ai ko a al'adarmu ta Hausa Fulani wani abu ne da yake zubar da mutunci ai.
Mm. Mm.
Ko da a garin su ta yi haka, abu ne da yake zubar da mutunci, ballantana kuma mutum ya zo gari mai tsarki irin wannan.
Mai tsarki irin wannan.
Za ga wasu matan ta baje, bata kula ma da yanayin sitirta jikinta ba, tana cin abinci akan hanya, maza suna wucewa.
Ƙwarai.
Duk wannan abu ne da bai dace da tsari ba.
Mm.
Ya kamata muna kira zuwa ga 'yan uwanmu alhazai da a yi ƙoƙari a riƙa kula da irin waɗannan abubuwan, a riƙa gyarawa.
Mm. Mm. Mm.
Haka abin da ya shafi tsaftar wurin shi kanshi, za ga ana yadda bola a ko'ina.
Mm.
Za ga galibi a ƙasan nan an tanaji, duk inda kake za ga an tanaji wurin zuba bola.
Mm.
To ina laifi mutum ya ɗan ci ɗan biskit ko ya ɗan ci dabino, ɗan kwalin, ya ƙoƙari ya je ya sa shi.
Mm. Ya aje a inda ya kamata a aje.
Ka zo ka tarar da wuri tsaf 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 tsaf, ko ƙwayar datti babu.
Eh.
To kaga mutum ya zo shi kuma ya zo ya hargitsa, ya zuba bola, ya tashi ya tafi.
Kai ka zo ka hargitsa ka.
Ina ga a hankalce idan mutum ya haka bai kyauta ba.
Mm.
To don haka yana da kyau mutanen mu su riƙa kula, a riƙa kiyayewa. Sannan wani lokaci za ga mutum ya je masallaci, an tsara Daga cikin tsarin da aka yi shine mutum ba zai shiga da kaya ba masu yawa a hannun shi.
Mm. Sai ka ga ana ta rigima.
Sai mutum ya shiga kasuwa ya saye ya ci ko leda da kaya, sai zo ya ce zai shiga masallaci da wannan kaya. In aka hana shi, wani abin takaici sai ga ya kama zagi, ce kaga mutanen nan saboda kabilanci, saboda kawai mu baƙaƙe ne shi yasa.
Ya ce Yahuda. Eh. Eh.
Kuma ba zai kula da cewa ba shi kaɗai ba ne, tsari ne aka inda a ce kowa in ya shiga kasuwa ya saya zai zo ya shiga da wannan kayan nashi cikin masallaci, to ai masallacin sai ya zama store kenan na tara kaya, ko ba haka ba ne?
Ba shi kaɗai ba ne, kowa ne aka yi. Mm. Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
To amma da aka tsara aka hana, sai aka zauna lafiya, mutane suna sallah cikin walwala, cikin jin daɗi, ba wani takura.
Mm. Mm. Kuma ka ga duk da akwai irin misali ƙasa ta tsara a shigo lokaci kaza, a fita lokaci kaza.
Yawwa, a fita lokaci kaza, tunda kowa an mishi visa, visa nan tana da kwanaki.
Eh. Mm. Shi ma tsari ne ya kamata a lura da shi.
Shi ma wannan tsari ne, ya kamata mutum ya kula da wannan.
Eh.
Amma wani abin takaici za ga wasu tun sanda zai zo dama ya zo da niyyar shi in ya zo ba zai koma ba, ai ta fama da shi, wani sai a neme shi ma a rasa ya gudu.
Mm.
Duk wannan yana daga cikin kuskure. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, abubuwan suna da yawa. Babban dai kiran da muke yi shine duk abin da aka ce tsari ne, doka ne, mutum ya ƙoƙari ya kiyaye shi, saboda bin wannan tsarin shine zai sa a zauna lafiya.
To a bi shi sau da ƙafa. Eh. Na'am.
Misali, daga cikin abin da kamar wani labari da wani dan uwa ya bani, yake cewa a Makka, musamman a garin Makka da yake haramin Makka yana cika da mutane, ana yawan samun cinkoso.
Mm.
To za ga suna da tsari na akwai lokacin da idan masallacin ya cika, to ana dakatar da mutane daga shiga ciki, sai a ce su yi haƙuri su tsaya a waje su yi sallah.
Na'am. Eh. Eh. Kar a cutar da mutane.
Akan sa 'yan sanda su tsaya su tare hanya, saboda idan aka ce kowa za a bar shi ya shiga lokaci ɗaya, to za a iya cinkoson da ƙarshe matsala za ta iya faruwa.
Ƙwarai.
To wani lokaci mutanenmu sai ga suna fushi akan wannan, sai mutum ya zo yana faɗa cewa shi dole sai an bar shi.
Mm.
Yake cewa shi wani abokin na ke ban labari, ya ce a gaban shi wata ran 'yan sandan nan sun haɗu, sun zaga ai suna jeruwa su rirriƙe hannu, saboda wani shi sai an yi hakan sannan zai magana ta baki ba za ta yau, wani zai nuna ƙarfi.
Eh, su riƙe hannu. Eh, wani ya zo ƙarfi zai nuna tunda shi yanda ka san.
Ya ce to yana tsaye yana kallo, kawai sai ga wani bawan Allah nan ya zo, dan ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka ne, ba zan faɗi sunan ƙasar ba saboda kada ƙila a so sa ma mutanen ƙasar zuciya.
Eh. Kada sai ka yi fallasa Ƙwarai.
Ɗaya ne daga cikin ƙasashenmu na Afirka.
Na'am.
Yana tsaye kawai sai ya faki idon su wa'annan 'yan sandan, kawai sai kawai ya irin shammace su ɗin nan fit, kawai ya zo ya dira ta ƙasan hannun nasu, ya shige ya ruga a guje.
Ya shiga da Eh.
Ɗaya daga cikin 'yan sandan ya juya zai bi shi kenan ya kamo, sai ɗaya ya kira shi ya ce a'a, ƙyale shi, ƙyale shi, ai mutumin ƙasa kaza ne, ka san su mutanen ƙasa kazan nan ai ba su san tsari ba, kawai rabu da shi.
Eh. La hawla wala.
To kaga wannan ya jama ƙasar shi cin mutunci, ya jama ƙasar shi zagi, kuma ya ja ana kallanta a matsayin ƙasa da take ba ci gaba.
Ƙasan shi zagi, an fallasa su ba, ba ci gaba.
Haka misali za su zo suna shara, wuri yayi datti, musamman harabar masallaci ana shara.
Da mm.
So da yawa mun sha ji muna zaune a masallaci, masu sharan na za su sai ka ji wasu suna tsaki suna cewa to ka gansu ko za su zo su takura ma mutane, mutane suna zaune suna hutawa.
Ayi don ya Eh, kuma da ba a tsaftace wurin ba zai zaunu ba.
Ya manta cewa da a ce za a bi wurin haka ba a yi wannan sharar ba, wurin ba zai zaunu ba.
Ba zai zaunu ba.
To duk wani yana daga cikin tsare-tsare da aka yi ba don komai ba sai don jin daɗi da walwalan baƙin Allah da suke zuwa wannan wuri mai tsarki don su ibada.
Mm.
Don haka muna fatan mutanen mu, ƴan uwan mu alhazai da suke zuwa aikin hajji, su kula da irin waɗannan tsare-tsare da wannan ƙasa wadda take iya ƙoƙarinta kuma take aiki tuƙuru ba dare ba rana don jin daɗi da kuma kiyaye lafiyar baƙi da suke zuwa gabatar da wannan ibada ta aikin hajji.
Mm.
Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya saka musu da alkhairi akan wannan ƙoƙari da suke yi.
To, wannan abin da ka ce shine za ka ɗan rufe abin da ya shafi tsari kenan.
Kusan gaskiya ne ƙwarai abin da ya shafi tsari.
To malam, sai ka shiga mana kawai kai tsaye abin da ya shafi kyawawan ɗabi'u.
Sai mu koma magana akan ƙwarai da gaske makarantar aikin haji ta tarbiyya kenan ko abin da ya shafi kyawawan ɗabi'u.
Ƙwarai. Eh, to malam, shimfiɗa dai kan kyawawan ɗabi'u, yadda musulunci ya kalli kyawawan ɗabi'u da kuma yadda ya kushe munanan ɗabi'u.
Na'am, na'am, na'am. To a kai tsaye za mu ce addinin musulunci addini ne da tun a karon farko ya kula da ainihin ɗabi'u da kuma halaye na mutane. Shi yasa daga cikin siffar annabin da ya zo da wannan addini shine mutum ne da yake yana kan wato kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta shi a cikin Alkur'ani cikin faɗin shi wa innaka la'ala khuluqin azim.
Na'am.
Lalle kai ɗin nan kana kan wato ɗabi'u da halaye na girma. Manzo Allah sallam yana da halin girma, kuma duk wanda suka san shi Suka yi rayuwa da shi, hatta maƙiyan shi sun ba da shaida akan shi cewa mutum ne mai kyawawan halaye, mai kyawawan ɗabi'u. Shi yasa daga cikin laƙabin da aka mishi tun a jahiliya ma, tun kafin a aiko shi a matsayin annabi, mutanen shi suna siffanta shi da al'amin ko amintacce mai gaskiya.
Na'am.
Don haka bayan Allah subhanahu ta'ala ya aiko shi da wannan addini, yana daga cikin manya-manyan abubuwan da ya kira zuwa gare su shine kira zuwa ga kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u.
Na'am.
Kamar yadda ya faɗa a hadisi ingantacce, ya ce inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq.
Li'utammima makarim. Na'am.
Daga cikin makasudin aiko ni shine an aiko ni ne don in cika kyawawan halaye, halaye na girma, in karantar da mutane zuwa ga halaye na girma, halaye na mutunci.
Allah. Na'am.
Shi yasa kamar yadda na faɗa, hatta maƙiyan shi sun mishi shaida akan haka. Shi yasa lokacin da su Abu Sufyan suka je Habasha ko kuma a abin nan suka je Rum, suka haɗu da sarkin Rum a lokacin ko ya kira su ya tattauna da su akan irin wato abin da suka gani tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Eh. Suka je Rum. Na shi wannan. Tunda sun je a matsayin su kushe shi ne.
Sun je a matsayin su kushe shi ne kada addinin shi ya samu karbuwa
Eh, sai ya samu karɓuwa a abin nan shugabannin duniya.
yawwa a wurin shugabannin duniya a lokacin.
Eh.
Har Abu Sufyan yake cewa ba dan gudun kada a kama ni da ƙarya bai ce to da ya faɗa abin da ba shi ba a lokacin. To amma ba zai iya ba, tunda su mutane ne da bai musulunta ba, tunda su tun a lokacin ƙarya ba ƙaramin aibi ba ce.
Eh. Ka duba ba bai musulunta ba a lokacin.
Tunda dama asali ita ƙarya zaka samu ba mai yin ta sai ƙaramin mutum. In ka ga mutum yana ƙarya to alama cewa ta shi ƙaramin mutum ne, kamar yadda wani mawaƙi ke cewa la yakdhibul mar'u illa min mahanatihi aw qillati ad-din aw min qillati al-adabi.
Ƙwarai da gaske. Akwai ƙaranta.
Mutum baya ƙarya sai idan ya zama ƙasƙantacce ko kuma ba shi da addini ko kuma ba shi da ladabi.
To.
To Abu Sufyan ash-shahidi a cikin magana shine haka ya riƙa zayyano kyawawan halaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su.
Na'am.
Yake cewa yana umurtar mutanen shi da su riƙa sada zumunci, yana umurtar su da su riƙa kiyaye amana, su riƙa riko da gaskiya, yana umurtar su da tausayi da jin kai. Haka ya riƙa lissafo kyawawan halaye ƙwarai da gaske.
Kaga wannan su ne kyawawan halaye.
To don haka tun a karan farko wannan addini ya zo da kira zuwa ga kyawawan halaye. Shi yasa a hadisai da yawa masu tarin yawa zaka ji manzon Allah sallama yana faɗin irin falala da kuma na daraja na kyawawan halaye.
Su addinu husnul khuluq.
A wani hadisi ingantacce manzon Allah sallama yake cewa laysa shay'un fil mizani athqalu min husnil khuluq. Babu wani abin da ya kai wato kyawawan halaye nauyi a cikin mizanin ayyuka. Abu ne da yake wato daga darajar mutum, yake nauye mizanin ayyukan shi. Sannan a wani hadisi ingantacce manzo Allah sallam yake cewa inna min khiyarikum ahsanukum khuluqan ko kuma ahasinukum akhlaqa. Daga cikin mafi wato alkhairin mutane su ne waɗanda suka fi kowa kyawun halaye da kyawawan ɗabi'u.
Na'am.
To kaga a taƙaice kada mu tsawaita bayanin, za mu fahimci cewa wannan addini namu na musulunci addini ne da ya zo da kira zuwa ga kyawawan halaye da kuma kyawawan ɗabi'u.
To su malam, kyawawan halaye da ɗabi'u za mu so kaɗan lissafo mana su ko da ɗaiɗaice haka misali, kafin mu kuma mu zo mu kalle su ɗaya bayan ɗaya mu ga yanda shi aikin hajji ke nuna mana ya kamata mu siffantu da waɗannan siffofi.
Na'am. Gaskiya ne. To in aka ce kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u, wannan kogi ne da ba shi da iyaka, tunda kyawawan halaye ba za su taƙaitu a wasu sifofi ƙididdigaggu ba, suna da yawa.
To. Eh. Ɗaiɗaice. Eh.
To amma zan yi ƙoƙarin ishara zuwa ga halaye waɗanda yawanci ake koyan su daga ibadar aikin haji, saboda shine maudu'in da muke magana a kai. Idan muka ɗauka daga misali daga cikin kyawawan halaye da suke da alaƙa da aikin haji akwai haƙuri.
To.
Sannan daga ciki akwai tawalu'u da ƙanƙan da kai.
Na'am.
Daga ciki akwai tausayi da jin ƙai.
To.
Daga ciki akwai karamci. Daga ciki akwai al'ithar. Me za mu fassara ithar da shi?
Na'am. Fifita ɗan uwanka.
Fifita ɗan uwanka a kanka.
Na'am.
Duka waɗannan Halaye ne da suke da alaƙa kai tsaye da ainihin aikin haji.
Mm.
Ina ga
Sai malam, to kenan sai mu ɗauko mu ce ya za mu gano.
yawa wanda kuma da yawansu, afuwan, daga cikin wanda ban ambata ba akwai gaskiya da amana.
To.
Riko da gaskiya da kuma amana.
Mm.
Waɗannan in muka kalle su za mu ga galibi a kyawawan halaye za ga suna komowa zuwa ga waɗannan ɗabi'un ne.
Mm. Wa'innan. Mm. To, malam, ka lissafin mana su a jere haka, za mu koma mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, sai mu ga ta ina za mu koyi wannan a cikin aikin haji.
Na'am, a dunƙule. Ɗaya bayan gaskiya ne.
Mu ɗauki abin da ya shafi haƙuri.
Na'am, na'am. To kai tsaye in muka ɗauki haƙuri, Malam Abubakar, za mu ga cewa ibada aikin haji wata makaranta ce da take tarbiyyantar da mutum akan haƙuri.
Mm. To.
Dama dai farko malamai suka ce haƙuri shine a wato danna zuciya ko kuma danna rai akan abin da take so.
Mm.
A danne ta tana so amma a hana ta, a sa mata linzami.
Na'am.
Shine asalin ma'anan haƙuri.
Eh.
To malamai suna kasa haƙuri zuwa kashi uku.
Na'am.
Farko akwai haƙuri akan bautar Allah subhanahu wata'ala, shine as-sabru ala ta'atillah.
Mm.
Sannan abu na biyu as-sabru ala ma'siyatillah ko kuma as-sabru an ma'siyatillah. Sannan kuma akwai as-sabru ala aqdarillahi al-mu'lima, shine haƙuri akan ƙaddarorin Allah waɗanda suke ba za su ma mutum daɗi ba.
Masu baƙanta rai haka. Mm.
To idan muka ɗauki farko, bari mu fara da haƙuri da juriya akan abin da yake saɓan Allah ne.
Ko yin ɗa'an tukuna ko?
Akwai makasudin da yasa na ce bari mu fara da shi.
To, to, ba laifi.
Idan muka ɗauki wannan, za mu ga daga cikin ayoyin da Allah subhanahu ta'ala ya saukar waɗanda suke magana akan aikin haji, akwai ayar da kai tsaye ta ja hankali akan wannan gabar.
Na'am. Na'am. Mm.
Shine cikin faɗin Allah subhanahu ta'ala, faman farada fihinna alhajja, alhajju ashhurun ma'lumat, ko faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Aikin haji wasu watanni ne da suke sanannu, shine ma'anar alhajju ashhurun ma'lumat, waɗannan watannin da ake aikin haji a cikin su kamar yadda muka gabatar.
Mm.
Sai Allah ta'ala ya ce faman farada fihinna alhajja, duk mutumin da ya ɗauki harama da aikin haji a cikin waɗannan kwanakin, to ya sani cewa fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj, shine baya halatta ya aikata abin da ake kiran shi arrafath.
To, akaramakallah, ban ɗan tari numfashinka ba, akwai gudunmuwa da za mu saurara daga masu kallo da saurare.
Na'am, to ba laifi insha Allah, saboda su ma a ba su haƙƙin su.
Eh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke tare da mu akan layi, wane ne kuma daga ina ne ake kira? To da alaman layin nashi ya tsinke. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wane ne ke tare da mu kuma daga ina? Wane ne ke tare da mu? To a saurare ni ta
Wannan shirye-shiryen da kuke yi yana ƙara.
To mun gode sosai, a saurare ni ta waya kai tsaye.
Hajiya Binta ce daga Jos.
To Hajiya Binta, barkanki da warhaka.
Muna fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi da kuke yi mana.
To mun gode sosai da wannan gudunmuwa naki.
Allah ya saka da alkhairi.
To amin, tare da ku baki ɗaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A wato muna daɗa tunatar da masu kallonmu da saurare, idan an kira to a saurari magana ta waya kai tsaye, kada a ji mai talabijin ke faɗi, domin akwai ɗan tazara tsakanin abin da kake saurare daga waya kai tsaye da kuma abin da talabijin yake faɗi.
Don haka a saurare mu kai tsaye ta waya, kuma a ba da shawarwari, a ba da gudunmuwa a cikin shirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke tare da mu?
Hello?
Wane ne ke tare da mu?
Abdallah. Salamu alaikum.
Wato ka saurare ni ta wayanka kai tsaye. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alo. Wa alaikum assalam.
Hello. Wane ne ke tare da mu?
Malam na lafiya.
Alhamdulillah.
Abdullahi ne daga Gawai Nijar.
Abdullahi daga
Gawai.
To menene
Ƙauyen Tawa.
gudunmuwanka a shirin namu?
Eh, a shirin naku yanzu na da ni kama shi, ban saurare shi da kyawu ba.
To ka bi mu a sannu a hankali, muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi darussa da aikin hajji ke buga mana, abin da ya shafi tsare-tsare da kuma abin da ya shafi kyawawan ɗabi'u wanda aikin hajji ke koya mana.
Eh.
Don haka a kira a ba da gudunmuwa da shawarwari akan haka ɗin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wane ne ke tare da mu?
Eh?
Wane ne ke tare da mu? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da yamma.
Barka ka da warhaka. Menene gudunmuwanka?
Sunana Gambo Barau Potiskum daga jihar Yobe.
Wane ne ke tare da mu?
Malam Gambo Barau Potiskum daga jihar Yobe.
To barka da warhaka Malam Gambo, da fatan kana lafiya tare da al'umma gabaki ɗaya. Menene gudunmuwanka a cikin shirin? To da alama yana
Alhamdulillah, ina lafiya.
Wato ka saurare ni kai tsaye ta wayanka. Menene gudunmuwanka a cikin shirin?
Shawara ta shine nake so da Allah da Annabi ku ƙara faɗakarwa a sanarwa da ƙasar ta yi akan tafiya da sauran makamantan abubuwa, mutanenmu don Allah su kiyaye.
To mun gode da wannan gudunmuwa naka. Insha Allah za mu ƙara tattaunawa akan wannan gaba da kake ganin ya kamata, kuma dama ya kamata a tattauna a cikin shiri din. Mun gode sosai da wannan gudunmuwa naka.
Yau na gode, sunana Gambo Barau Potiskum daga jihar Yobe.
To mun gode sosai da wannan gudunmuwa naka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam. Barka da rai, na gajiya.
Alhamdulillah, barka ka dai. Menene, wane ne ke tare da mu?
Mai magana Musa mai sai da takalma daga Azare, jihar Bauchi.
Masha Allah, barka da warhaka. Menene gudunmuwanka a cikin wannan shiri namu?
Gudunmawa ta da farko, ina muku fatan alkhairi.
To mun gode sosai.
Allah ya ƙara muku taimako bisa wannan taimakawa da kuke kuna wayarwa mutane kayi.
To amin, tare da ku gabaki ɗaya.
Sai kuma magana na biyu.
Na'am.
Akwai matsaloli da ake samu da mahajjata wajen sukan kaman a misali hira haka a waje da takari.
Na'am.
Zan so a ce malam ya yi magana a kayi domin su san abin da ya kai su kenan aikin hajji.
To insha Allahu za mu tattauna akan haka ɗin. Akwai wani abu na gaba?
Yawwa, ya kamata saboda ana samun matsaloli, sukan fito har misalin ƙarfe 12 ko 1 ko ma sama da haka a waje.
Na'am. Na'am.
Ma'ana suna hirarraki haka, kuma sannan ba sa samun damar zuwa masallatai da masallaci da ya kamata na harami su yi sallah.
Lallai kam wannan al'amari ne mai mahimmanci da ka kawo, za mu tattauna a kai mu ƙara fito da shi fili. Akwai wani abu na gaba bayan haka?
Fatan Allah sa a gama lafiya, Allah ƙara taimako.
To mun gode sosai Malam Musa mai takalma daga Azare da wannan gudunmuwa naka.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da warhaka. Wane ne ke tare da mu? To da alaman layin nashi ya tsinke. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wane ne ke tare da mu?
Ina ganin ma ina kwanta ni.
Masha Allah, barka da warhaka, da fatan ka wuni lafiya.
Alhamdulillah.
To menene gudunmuwan naka a shirin namu da muke tattaunawa?
Wannan sa kai na gudu na ko. Inda ake amma ina sa.
To babu laifi ka biyo mu tiryan tiryan domin ka ji me muke tattaunawa a cikin shirin, domin ka ba mu gudunmuwanka da za ka ba da a cikin shirin, sai ka sake kira nan gaba. Mun gode da gudunmuwanka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam, barka da dare.
Barka da warhaka, wane ne ke tare da mu?
Alaikum rahmatullah.
Muna saurare, wane ne ke tare da mu? Barka da warhaka.
Barka ka dai malam. Ina yi muku fatan alheri malam. Malam, ina son a ja hankalin alhazai game da zuwa masallaci wajen ziyarar manzon Allah, yadda suke fita a guje malam.
To mun go To
Suna hargowa, a ja hankalin alhazai domin
na muna sauraron ki.
su daina ka a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, kuma su samu nutsuwa kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani.
To mun gode.
Malam, a ja hankalinsu.
Wace ce ke tare da mu? Suna?
Asabe Adamu.
To alhamdulillah Hajiya Asabe, mun gode da wannan faɗakarwa da gudunmuwa da kika kawo na wannan gaba. Daga ina ne kike kira? To malam, ina ga babu laifi za mu ɗan iya waiwaya mu duba mu ga gudunmuwan da masu kallo da saurare suka ba mu, saboda akwai abubuwa masu mahimmanci sosai wanda ban dai san ko ka shirya gaba a kansu ba, amma dai ba laifi za mu iya dubawa.
Gaskiya ne, musamman na ga akwai wanda sun taɓo mahimmanci ƙwarai.
Akwai Malam Gambo wanda ya kira ne daga Potiskum, yake cewa a faɗakar a wayar da kan mahajjata dangane da abin da ya shafi me ya kamata Alhaji ya shigo da shi, menene kuma Alhaji bai kamata ya shigo da shi ba. Ya buga misali da abin da ya shafi kamar goro da sauransu.
Gaskiya ne.
Me ya kamata Alhaji ya shigo da shi?
To kaga wannan Malam Abubakar zai shiga maganar da muka yi a ƙarshe cewa mutum ya ƙoƙari in zai zo wannan ƙasa mai tsarki ya kiyaye wasu dokoki da tsare-tsare da hukumar ƙasar nan ta sa, saboda shi ma wannan yana daga cikin kiyaye doka da kuma tsari.
Maganar da muka baro na tsari. Na'am. Na doka da tsari, kuma addinin ya koya mana tsari.
Yawa addini kuma ya koya mana bin tsari da kuma bin doka.
Na'am.
Yana daga cikin kuskure abin da wasu alhazai suke, zaga mutum zai zo aikin hajji ya ci ko jakar shi da tarkace da wasu irin abubuwa waɗanda shi kanshi ma ba buƙatar su zai ba. Duk da wani za ga ya zo da su ne da manufa ta kasuwanci zai siyar.
Na'am.
Wasu irin mayuka za ga abin takaici wasu musamman mata.
Eh.
Mutum zai zo aikin hajji ta ɗibo man bilicin an cewa yana da tsada a nan, ana siya za ta samu kuɗi.
Mm. Mm.
Ko a siyo wasu abubuwa dai za ga tarkace ne wanda in mutum ya zo nan ko da asali ba abubuwa ne masu matsala, amma dai za a gan shi wani irin baƙo.
Mm. Eh.
Misali akwai wanda na sani ya taɓa samun matsala da ya taho irin rubutun nan ne, wasu 'yan takardu ya zo da su masu irin rubutunmu na gida haka, wanda za ga kaman Rubutu ne kaman wani hatimi hatimi.
Eh. Kamar wasu hatimi hatimi ake ce yawa. Eh.
Ƙarshe da ya zo nan kama shi suka yi, suka ce wannan kaman wasu layu ne ko wani abu ya zo da shi.
Tsafi ko
Ƙarshe sai da aka je aka yi ta bincike, aka duba, aka ga cewa wasu addu'o'i ne ya zo da su da zai riƙa karanta.
mai rubutun ke nufi.
Kaga wannan akwai takallufi a ciki. Haka abin da ya shafi kayan abinci, shi ma akwai abin da mutum bai buƙata ya wahal da kanshi ya zo, musamman dai tunda an sa doka an ce a haƙura ka a zo da shi, to sai mutum ya kiyaye.
Musamman shi mutum Alhaji a matsayin shi.
Kaga kamar abin da ya shafi goro, a 'yan shekarun nan, a shekarun baya suna ɗan ɗaga ƙafa dai haka, musamman in goron ba shi da yawa ana ɗan ƙyalewa, amma musamman wannan shekarar sun tsananta matuƙa.
Na'am. Eh. Eh.
Ko yaya mutum ya zo da shi sai sun karɓa.
Na'am.
To kaga hanyar salama shine mutum ya haƙura.
Na'am. Shine a bita da
Na san lokacin da suka sa doka cewa in aka kama mutum ba wai kawai ƙwacewa za a yi ba, za a ci shi tara ne, kuma sukan sa tara mai yawa.
To mai yawa sosai.
To kaga da mutum ya zo wani a tsare mutum dole sai ya kawo kuɗin, in bai kawo ba haka za a yi ta tsare shi sai ya je ya nemo kuɗin ya fanshi kanshi.
Wani lokaci har da ma tsare mutum wani lokaci.
To kaga gudun kada mutum ya zo ya ja ya shiga cikin tozarci, a ɓata mashi lokaci, mutum ya zo ibada ya zo cikin kwanciyar hankali da natsuwa, tun daga airport ya fara samun matsala, kaga wannan bai kamata ba.
Maimakon mutum ya zo aikin haji a ɓata mai lokaci.
Ya kamata mutane su kiyaye duk abin da aka ce doka ta hana kada mutum ya ɗauko, to ya haƙura.
Irin su goro da sauransu.
Yawwa, duk irin su ƙura da sauransu.
To abin da ya shafi magani, misali akwai mutum ya bai da lafiya, zai yana da laluran zai taho da magani.
Yau na'am.
Yana da kyau kenan ya samu shahada ta likita wanda zai nuna wannan magungunan da zai yawwa, ba haka kawai ya taho da su ba.
Yawwa, shi ma yawwa likita ya rubuta mai takarda cewa wannan magunguna ne da yake buƙata yake amfani da su. Kuma su ma ɗin ai suna da hankali.
Eh.
In suka gani su custom ɗin da suke duba kayan mutane da sun gani sun san adadin, misali mutum ya zo da adadi wanda yake a hankalce mutum mara lafiya zai amfana da shi, ba za su ƙwace mai ba, musamman suka ga takardar cewa gashi shaida ce bai da lafiya yana amfani da su ne.
Eh. Eh.
Amma mutum ya je ya ɗibo, dan Malam Abubakar abin da zai baka mamaki, mutanen mu saboda rigima har wasu irin magunguna fa da har da irin su ai Panadol ma za ka iya cewa irin su alabukun,
Eh. Na ga har da Panadol, har da irin eh. To ma'ana yana so ya yi ɗawafi da yawa.
wato irin waɗannan magunguna wanda ko a gida za ga sai a irin tasha ake sai da su, sai mutum ya ɗibo ya ce zai zo nan da su.
Eh. Ƙwarai.
Duk irin magunguna masu kyau da suke ƙasan nan ba su isa ba, sai mutum ya zo da magani wai zai siyar a nan. Za ga ana kasa shi fa a faranti, Amina da su Arfa ɗin duk za gani ana kasa su a faranti, mutane suna zuwa suna siya, wani ma ya sha rana ya expire.
Ƙwarai da su alabukun. To Allah ya sa mu dace.
Allah ya kiyaye.
Abin da ya shafi saƙo malam, mutum zai taho aikin hajji sai a ce ga saƙon ƙunshin kaza.
Na'am. To kaga shi ma wannan yana da kyau mutum ya kula, saboda sau da yawa wasu sukan fada cikin matsala sakamakon karɓo saƙo.
Eh. An ba su wani abun da
An ba duk wanda zai baka saƙo kai ƙoƙari ka buɗe ka tabbatar me a ciki.
na'am.
Kada ka yadda a je a sa maka lauje cikin naɗi.
Lallai kam.
Kuma yadda a shiri ina ganin biyu da aka yi a jerin wannan shirye-shiryen da aka yi, Malam Abu Maryam Allah ya saka mishi da alkhairi ya yi tambihi akan wannan.
Eh. Ƙwarai.
Akwai mutumin da ya fada cikin irin wannan tarkon muta wasu masu fatocin masu safaran miyagun ƙwayoyi suka yi amfani da shi, bai sani ba, suka bashi kullin sako, suka sa ƙwaya a ciki, da ya zo nan aka buɗe kayan shi, aka ƙarshe shi ya zama me zan ce da Hausa,
Ƙarshen ta dai shine ya faɗa cikin abin da ya akan shi ta ƙare.
ƙarshe shi ya cutu, shi ya zama victim, suka faɗa shi suka jefa shi cikin matsala.
Eh. To don haka sai a kula da haka kenan.
Mutum sai kula duk wanda zai bashi ya tabbatar ya san wanda ya bashi, sannan kuma ya tabbatar da me a ciki.
Eh.
In abu ne da yake ba laifi za a iya ɗaukowa, in zai iya sai ya taho mai da shi. In kuma abu ne da yake da matsala ko kuma yake ganin ma zai bashi wahala yana da nauyi, sai ya bashi haƙuri tunda shi ibada zai zo yi.
Na'am. To malam, muna da gudunmuwa da muka samu daga Musa wanda ya kira ni daga Azare. Wato mutanen Bauchi yau sun ciri tuta kenan.
Mutanen Bauchi kenan ƙwarai da gaske.
Yake cewa a jawo hankali a faɗakar ga alhazai abin da ya shafi ɓata garin da akan samu a wannan ƙasa mai tsarki dangane da fita fira da tikari da abin nan da sauransu. Me za a jawo hankali akan haka?
Gaskiya ne, tabbas wannan matsala ce babba da tana yawan faruwa. Za ka ga mutum ya zo aikin haji amma kuma ya ɓige da fira da matan da ba muharraman shi ba.
Ya ɓige da wani wasu abubuwa da
Wannan kuskure ne mai girma.
maimakon aikin hajjin ya koya maka da kamewa,
Ya koya mashi tsantseni da kiyaye doka da kamewa, sai ga abin da kai ce wai shi wannan ya ɗauke shi kamar wani wuri na ɗeba kewa.
wayewa ko na zaka ga wani yana bugan ƙirji ne ma shi.
Za ga sosai galibi za ga irin matan da suke zuwa sai da abinci ɗin nan ne a bakin gidajen alhazai. Su ne za ga mutum daga siyan abinci ya je ɗan siyan tuwo sai a zuba mai a wurin ya zauna ya ci.
Eh.
Maimakon ya ansa abincin shi ya kama gaban shi ya je ɗakin shi ya zauna cikin Rufin asiri, cikin mutunci, sai ya zauna a nan ya gama cin abinci, daga nan kuma sai a kafa dabar fira.
To Cikin natsuwa.
Wani lokaci za ga wasu sun share awoyi suna zaune suna fira da waɗannan matan.
Maimakon mutum ya shagaltu da ibada.
To ka gani wani zaka ga ƙila magidanci ne ma ya baro iyalin shi.
Ko ba za ka yi wani abun ba, ka kwanta ka huta domin ka samu nishaɗi.
Ƙwarai da gaske. To amma abin takaici sai mutum ya zo ya ɓata lokacin shi wurin wannan firar. Kaga da ya ribaci lokacin wurin sallah a masallaci, musamman a Madina misali, sallah ɗaya aka ce sallah ɗaya lada 1000 za ka samu a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam, ba ko ba zai sallah ba, ya huta, ya kwanta, ya zauna ya huta ma. Eh.
In a Makka ne aka ce 100,000. Me kun mutum ya ribaci lokacin shi wurin wannan ibadar, karatun Alkur'ani, kamar yadda kace ko mutum ba zai yi wata ibada ba, ya je ya zauna a ɗakin shi ya huta, ya fi mai alkhairi da ya zo ya zauna yana fira da matan da ba muharraman shi ba, wanda ƙarshe ba abin da zai ja ma kanshi sakamakon wannan firar sai zunubi. Kuma galibi zaka ga wannan firar tana buɗe ƙofar sharri. Dan kamar yadda shi Malam Musa mai takalma ya ishara, an sha samun matsaloli wani cikin irin wannan firar, ƙarshe shedan zai ja shi ya je ya aikata wani aiki na alfasha, wanda kaga shi tun kafin aikin hajjin ma, ko kuma in ma ya yi aikin hajjin ya zama ya ɓata abin nan rawar shi da tsalle.
Na'am. Bayan ma eh, rawan shi da tsalle.
Ya zo ya yi aikin ibada, ya bauta Allah, maimakon ya koma da guzurin ladan da ya zo ya samu, sai ya rusa wannan aikin da ya yi, ya ɓata kanshi da zunubai. Maimakon ya samu lada sai ya zama ya lodi tarin zunubai zai koma gida da su. Kuma kamar yadda muka sani, muna ƙara jan hankalin 'yan uwa alhazai su sani cewa aikata aikin alfasha a waɗannan garuruwa masu tsarki ba ɗaya ba ne da aikata su a wani wuri wanda ba su ba, musamman garin Makka.
To Allah. Masu.
Allah ta'ala a cikin Alkur'ani cewa yayi wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim.
To Allah ka tsare mu.
Aikata laifi a wurin yana da girma sosai kuma yana da hatsari. Muna fatan Allah ya tsare mu ya kiyaye mu
Malam, har wa yau dai aikin haji tsari ne ke koya mana da kuma ɗabi'u kyawawa.
sosai ƙwarai.
Muna da Hajiya Asabe wanda bata faɗi daga wani gari take kira ba, amma ta ce a jawo hankalin al'umma mahajjata dangane da ɗaga sauti, gudu, rashin natsuwa a wurin ziyaran masallacin Annabi, ziyaran kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. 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 Mm.
Me za a jawo mana hankali akan haka?
Na'am, tabbas shi ma wannan abu ne da ta kawo wanda waƙi'i ne yana faruwa.
Na'am.
Ba wai shaci faɗi ba ne, duk wanda ya taɓa zuwa musamman masallacin manzo Allah sallam zai shaida wannan. Dan wani lokaci kana zaune in baka ankara ba sai ka zata wani abin tashin hankali ne ya faru.
Sai ka ga an bi ta kanka ko an tsallake ka.
Sai su firgita ka saboda irin ana buɗe ƙofar lokacin da ake buɗe ma mata ƙofa su shiga rauda kenan.
Ƙwarai. Eh.
To a lokacin zaka ji malam har wani ƙara zaka ji dididididi, haka zaka ji takun abin nan gudun mata.
A guje. Eh.
Wannan kuskure ne mai girma, bai dace da ɗabi'u da kyawu da kuma kunya ta ƴa mace ba.
Malam, har mazan ɗabi'u kyawawa.
Banda ma wannan, mutum ya kamata ya sani cewa yana kusa da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yana daga cikin ladabi da girman manzon Allah sallama mutum ya siffantu da natsuwa a lokacin da yake wannan masallaci.
A gaban shi.
Sayyidina Umar a zamanin shi ya taɓa ganin wasu mutane sun zo a cikin masallacin manzon Allah sallam suna magana suna ɗaga murya. Ya kira su ya ce ku daga ina kuke?
Na'am.
Suka ce ai su mutanen Ta'ifa ne. Ya ce to Allah ya kiyaye ku, da a ce ku mutanen Madina ne da na sa an nakaɗa muku duka.
To.
Saboda sun zo suna ɗaga murya a kusa da manzon Allah sallam. Kuma manzon Allah sallam matsayin shi da hurmar shi ɗaya take bayan ya mutu da yana raye, duka ɗaya ne, babu bambanci.
Ya wuce. Eh, kuma yana rai.
Allah ta'ala ya umarni da kada a ɗaga murya, kada a ɗaga sauti a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Don haka yana da kyau mata har mazan ma mu kiyaye wannan. Dan maza su ma suna fada cikin wata matsala, za ga mutum ya shiga masallaci an kira shi a waya, zaka je yana ɗaga waya yana ɗaga murya wurin magana.
To. Ƙwarai da gaske.
Wannan duka bai dace da ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Kaga kowa ya waigo yana kallon shi.
Wuri ne mai daraja da ya kamata a ce mutum ya siffantu da natsuwa da kuma ainihin wato kamewa.
To.
Muna fatan Allah ya samu dace.
To muna da wasu sauran kiran malam.
Na'am, to ba laifi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wane ne ke tare da mu kuma daga ina ne ake kira?
Kuna tare da Abdulsamad Usman Mai Tama daga Kano, Najeriya.
Masha Allah, barkanka da warhaka Malam Abdulsamad Uthman Mai Tama. Menene gudunmuwanka a cikin?
Ina wa babban baƙon Sheikh Ahmad Atik barka da warhaka.
Malam yana amsawa.
To ina ansawa.
Masha Allah, muna jin daɗin wannan shiri da ake gabatarwa, muna ƙaruwa sosai, muna roƙon kuma a sa mu addu'a mu ma Allah ya sa mu amsa kira mu zo mu sauke farali.
To amin, in Allah yadda malam da ni gaba ɗaya da masu saurare ba za su manta ba, za su saka addu'a insha Allah. Menene gudunmuwanka a cikin shirin?
To gudunmuwa na kenan dama, ina muku fatan alkhairi, Allah ya jagora.
To alhamdulillah, mun gode da wannan gudunmuwa naka a cikin shirin, Malam Abdulsamad Uthman mai
To amin.
Masha Allah, sai an jima.
tamakin. Assalamu alaikum.
Ya wato muna godiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wane ne ke tare da mu, kuma daga ina ake kira?
Daga Zamfara, Najeriya.
To masha Allah, wace ce kuma to?
Ni ce Zara'u.
To barkanki da warhaka da kuma kasan.
Zara'u daga Zamfara.
To alhamdulillahi, menene gudunmuwanki a cikin shirin?
Ina yi muku fatan alkhairi.
To
Na yi wa babban baƙo barka da zuwa.
mun gode sosai.
Da fatan Allah ya mai da shi gida lafiya. Sannan ne wa alhazanmu fatan alkhairi, Allah ya dawo da su lafiya, ya ba su ikon yin ibada.
To amin.
Kuma Allah ya kai mu.
To amin, Allah ya amshi addu'an nan da kika yi.
To amin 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 amin.
Malam kuma yana amsawa.
Mun gode.
To mun gode Hajiya Zara'u kenan daga Zamfara.
Ku tashi lafiya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To da alaman bai ma san an ɗauki kiran ba. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wane ne ke tare da mu?
Salamu alaikum.
Wane ne ke tare?
Kuna tare da Musbahu.
Masha Allah, daga ina kake kira?
Daga Alba Zuwa Kano, Najeriya.
Masha Allah, barka da warhaka, da fatan da kai da sauran mutanen Kano kuna lafiya.
Lafiya ƙalau malam.
To menene gudunmuwanka Malam Misbah a cikin?
Ina babban bako barka da zuwa.
To mun gode, kuma yana amsawa.
Amin, kuma Allah ya kai mu.
To Allah ya amshi addu'an mu da naka gabaki ɗaya. Mun gode Malam Misbah. Akwai wani gudunmuwa banda wannan?
Na gode.
To mun gode sosai.
A'a.
To assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wane ne ke tare da mu?
Malam Halima Kinkinan Kaduna.
Wane ne?
Halima.
Malam Halima da Kinkinan na.
To masha Allah, Malama Halima, barkanki da warhaka, da fatan da ke da.
Yawa, barkawa da.
To menene gudunmuwanki?
Ta ku da Malam kuma shi ne. Salamu alaikum.
Na'am, muna sauraron ki, ki ji mu ta kai tsaye daga wayanki, muna sauraron gudunmuwanki, me kike da shi? To da alaman layin nata ya tsinke. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Eh?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne ke tare da mu?
Alo? Wa alaikum salam. Barka da dare.
To alhamdulillah, barka ka dai. Wane ne kuma daga ina kake kira?
Malam Abubakar Ishaqa, suna na Ɗahiru daga Kano, Najeriya.
To barka da warhaka, da fatan ka wuni lafiya.
Ina muku fatan alheri, ina kuma gaida malam sosai sosai.
To mun gode da wannan gudunmuwa naka. Akwai wani abu da kake tattale da shi a cikin shirin?
Eh, fata na dai Ubangiji Allah ya amsa ibadan mahajjatan mu, ya kai su lafiya da su lafiya.
To amin, Allah ya amshi addu'a.
Da yake nan. Da kuma jan hankali musamman a wajen fita Mina zuwa ainihin fili.
Na'am.
Wajen hawa mota da gudun nan da waye, ya kamata a ja hankalin mutanenmu.
Na'am. To Allah da malam na.
Da kuma yawwa, da kuma nuna musu inda ya dace za a yi aikin, da wasu za a ga aikin akwai gyare-gyare, to dai aiki ne ake ciki, kuma akwai ɗalibai yan uwa na jami'a da ake dan ɗebo a tirar wasu a shema shema.
Eh. Na'am.
To shine muke fatan dai malam ko akwai hanyar da za a bi dai a ƙara ɗan faɗakarwa, tunda dai fazakir dai.
Eh, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin.
Eh, ya Allah ya saka muku da alheri, ya fada mu aljanna firdausi.
To in Allah da malam mun gode da wannan gudunmuwa naka.
Amin summa amin.
In Allah da za mu tattauna wannan gaba a cikin shirin insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wane ne ke tare da mu? Muna sauraron ki, wace ce ke tare da mu kuma daga ina ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. To, da alaman layin nata ya tsinki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne ke tare da mu kuma daga ina ne ake kira?
Ina kira daga Taraba State, suna na Umar Bawa.
To Malam Umar, da fatan ka wuni lafiya.
Lafiya kalau, ya shirin kuma na sauraron shirin, kuma shirin ya min kyau ƙwarai da gaske, na fatan alheri.
To alhamdulillah, mun gode. Menene gudunmuwanka a cikin shirin?
Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri, kuma ina jawo hankalin mahajjata da Allah malamin mu da su jawo hankalin mahajjata musamman a cikin zuwa.
Musamman
Matsalolin da ake ciki, Allah Ubangiji ya ba da ikon kaddamar da ibada lafiya, Allah ya sa a gama shi lafiya a dawo lafiya.
To insha Allah, mun gode da wannan gudunmuwa naka, Malam Umar Bawa daga Taraba State.
Amin, amin, na gode ƙwarai, suna na Umar Bawa daga Taraba State.
To mun gode sosai, Malam Umar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne ke tare da mu, daga ina kuma ake kira?
Balan Bauchi Giwa daga Kaduna State.
Ba mu ji sunan da kyau ba sosai.
Balan Bauchi Giwa daga Kaduna State.
To masha Allah, Malam Bala, barkanka da warhaka. Da fatan da kai.
Balan Bauchi Giwa daga Kaduna State.
Na'am, to menene gudunmuwanka a cikin shirin namu?
Yawa, gudunmawa shi ne da Allah a faɗakar, a ƙara janyo hankalin mutane.
Na'am.
Yawanci wasu je aikin ibada, amma za su zauna a gida suna sallah, za a ga mutum sama da 30 a gida amma suna sallah.
Na'am. Na'am. Kwarai da gaske.
To Allah ya hankalinsu a dinga zuwa ne ana yi.
To insha Allah za mu tattauna wannan gaba.
Sai na kama ya tsince ba mu samu juna ba.
Na'am.
Sai na jiya kuma ba mu samu juna ta tsinkewa.
To lalle kam an samu matsala ne na kira, wanda insha Allahu masu tsara, masu kula da abin da ya shafi wannan suna ƙoƙari akan abin da ya shafi samun ci gaba akan.
Yawa, kamar mutumin jiya da kuka yi na cewa wai mu aiki da za a taimaka a can masu kuɗinmu.
To lalle kam layin kaman yana.
To yana da to yanzu ka saci kuɗi a Najeriya, sai kuma ka je ka miƙa shi aikin ibada a Saudiya, to kenan.
Eh, abin nan, Balan Bauchi ya saci kuɗi, ba zan sata ban Allah yadda.
Shi ne ai.
To mutum
Ma na ji kuna na ban sai kuna cewa an ce in kai niyyar aiki a Saudiya, rukunan aikin hajji guda uku nan, to ba a ba an ce bari ku cire an ce.
eh. Na'am. Eh. To.
Kafin
Na fahimta, wannan tambihi ne mai kyau.
yau ku cire an ce wannan wajibi ne wayannan rukunan aikin hajji. To sai ku ce an ce, bayan mu kuma nan wa'yansu ku suke saurare su je su aikata aiki a can, to sai a ce sai ku ce to da Allah a cire an ce din.
To. Na to insha Allah kuma an
An cire ta.
Ibada aka je
cire matin da ka faɗi, ai masu saurare suna jinka, an cire daga ma magananka insha Allah.
yau wato gaba na Giwa Kaduna State kenan.
To mun gode Balan Bauchi kenan da wannan gudunmuwa naka da kuma.
Balan bai balan ki.
Na'am, to mun gode sosai da wannan gagarumin gudunmuwa da ka ba mu a cikin shirin. To akar makalla, za mu iya ɗan dubawa mu ga gudunmuwan da masu kallo.
Na'am, to ba laifi insha Allah.
Muna da Malam Tahir daga Kano, yake cewa bayan ya abin da yake cewa Ya kamata a jawo hankalin alhazai dangane da rashin natsuwa da ake samu wurin tafiya Mina, ba natsuwa ba tsari. Ya kamata a jawo hankali, duk da yake na san jami'an alhazai sukan yi ƙoƙarin a shiga layi a yi tafi a tsari, to amma dai akwai buƙatan a jawo hankali ɗin.
Gaskiya ne, ana guje-guje da sauransu. Gaskiya ne, ƙwarai. Gaskiya ne, tabbas kamar da muke dai ta maimaitawa, ya kamata mutum in ya zo irin waɗannan ƙasashe, musamman irin wannan ƙasa mai tsarki, ya sani cewa duniya ce take hallara.
Na'am.
Yana da kyau duk abin da zai yi ya fahimci cewa ana kallon shi. To zai yi kyau duk wani abu da yake zai zama abu ne da za a kalle shi a matsayin rashin wayewa ko rashin bin tsari, to ya kamata mutum ya guje shi.
Na'am. Eh. Na'am.
Motocin nan da ake kawo daidai gwargwado suna isan a kwashi mutane, ba wanda ake bari. To galibi abin da yake jawo haka gajen haƙuri da mutane suke yi.
Mm. Mm.
Wani yana ganin kamar in bai yi wannan gudun ba kamar za a tafi a bar shi ne, alhalin ba haka ba ne.
Eh. Na'am. Mm.
Jami'an nan suna nan suna iya ƙoƙarin su, ana sa mutane su bi layi, ba wanda za a bari.
Mm. Mm.
Don haka zai kyau mutum ya haƙuri ya bi a sannu, insha Allahu ba za a bar shi ba, za a kai shi duk inda ya kamata a kai shi.
Mm. To wannan kenan malam, muna da Malam Umar Bawa wanda ya kira ne daga Taraba, yake cewa a ɗan faɗakar dangane da halin da ake ciki a ƙasa, musamman ƙasashenmu na Afirka yanzu, a sa ƙasashenmu cikin addu'a, halin rashin tsaro, halin rashin kwanciyar hankali da sauransu.
Gaskiya ne, gaskiya ne, ƙwarai da gaske. Gaskiya ne, tabbas wannan yana da mahimmanci, musamman mutanen da suka zo aikin haji suna da wata dama wadda sauran mutane ba su same ta ba, musamman addu'a da za a yi musamman a Arfa.
Na'am.
Kamar yadda ya tabbata a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu du'a du'a yawmi Arafa, mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa.
Mm. Mm.
To yana da kyau a ribaci wannan dama a sa ƙasashe musulmai cikin addu'a.
Na'am. Mm.
Wannan yanayi da ake ciki na tsanani, Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen shi, kuma Allah ya mana maganin duk abin da ya fi ƙarfin mu, musamman ƙasar mu Najeriya, ita ma tana buƙatar addu'a ta musamman.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Wannan yanayi da aka shiga na tsananin rayuwa, Allah ya kawo ƙarshen shi. Shugabanmu Muhammadu Buhari, Allah ta'ala ya mashi jagora akan kyawawan manufofi da yake da su na ci gaban ƙasa da kuma ainihin warware matsalolin al'umma.
Mm. Mm. To malam, ka koro bayanai daban-daban masu muhimmanci sosai a cikin wannan shiri namu na da muka tattauna jagoran mahaddata. To amma kuma lokaci ya yi mana halin nashi da akan ce yana yi.
Na'am.
To amma kuma Allah ya datin da muna da sauran shiri na gobe, in Allah ya kai mu za mu dasa akan inda muka tsaya a yau.
Na'am. Na'am, to walifi insha Allah.
Don haka al'umma, jama'a masu kallon mu da saurare, kamar yadda kuke gani lokaci ne mana tsaiko, ba wai abubuwan da muka tattalo za a faɗi sun ƙare ba ne. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora mu dasa tare da babban bakonmu Malam Ahmad Atik Awwal. Muna daɗa gode maka malam, kuma ku masu kallon mu da saurare muna daɗa gode muku dangane da jumuri da kuka yi na kallon mu da kuka yi a cikin wannan shiri da kuma sauran ma shirye-shirye da gidan wannan talabijin ke gudanarwa. Muna fatan ku sake kasancewa a cikin shirin namu, ku tarbe mu gobe za mu dasa a kan inda muka tsaya. Ba zan gushe ba ina daɗa jinjina ma wanda suka tsaya tsayin daka har shirin ya iso zuwa gare ku, irin su Malam Hamza Ali da kuma irin su Malam Abdulmajid Muhammad Umar da babban injiniyan mu wato Rafael Ansari, sai kuma injiniyan mu Dawud, muna daɗa gode musu. Sai kuma ni da na gabatar da shirin nake muku fatan alkhairi, nake muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Ai aiki lafiya,
Mahajjata.
a ƙare lafiya.
Mahajjata.
In an je can Maka,
Mahajjata.
an samo tsarkaka.
Mahajjata.